Kai sama a. Haba, yawa kina ji?
Ka zo mu zauna mu yi magana.
Eh to ba damuwa. Ai mun wannan gidan da kike gani gida ne na hada-hada.
Na ga alama.
Gida ne kamar ɗaki muke ba mutane ma su zo su zauna kai ta kowaye ya zo za mu bashi. Akwai biyan kuɗi da ake yi, zaka biya na wata, in ka ga dama na sati. To duk dai muna yin wannan ka zauna, ba wai gida ne na abu ba, gida ne dai wanda ake kamar haya ne. Yawwa.
Ka iya karɓan kuɗi, baka iya biyan kuɗin haraji ba.
A'a to ke yanzu ba aiki kika zo garin nan ba, ko ki za mu iya sauka ki a nan ai.
A ina?
A nan. A
Lallai ma.
Me ya aibu a ciki? Kin zo kin yi aiki kin kwana, gari ya waye kin yi wanka kin fita kin tafi wajen aiki kin dawo kin zauna, ina aibu?
To ce maka ne ban da wajen zama ne?
A'a bai Allah, in zaki iya zama nan zaki iya zama. Yanzu dai mu je mu magana ko?
Kai nike jira, tashi mu je.
Mu je?
Eh, mu je.
A to ai ba za mu je ba kuma ban yi abu ne, ya kamata ki samu guri ki zauna, bari in karasa da wayannan mutane.
To shi.
Eh, ki koma daga can, daga can saboda Ka zo na a can.
Ai kusa da ke ma zan zauna.
To da me ake taka ki zauna a kujerar ci?
Kai kai, yawa ina da magana.
Ƙawata ke.
Ina da magana.
Eh.
Ina baya Allah. Baya Allah ta shidi. Ta shidi. Taki ta sami. Kun ga dai wannan baiwa Allah ko? Kun ganta da kyau?
Eh, mun gansi.
To yar uwa ta ce uwa ɗaya uba ɗaya.
Kai baki ita fara.
Haka ne ko? Yawwa.
Ita wannan din.
Eh, daga ɗan lasan take.
Wannan ɗin.
Ah.
Sannan ina so in jaddada muku kuma in sanar da ku cewa kar wanda ya sake ya shiga harkar ta, kar a takura mata ko ma me take so a yi mata. Duk wanda ya ce miki gule, ki ce masa ces, sannan ki kira ni. Kun ji zancen dai? Saboda haka wallahi tallahi duk wanda ko ya biya kuɗin haya na wata guda ya miki rashin mutunci ki kira ni, wallahi sai ya fita tunda ba gidan uwarsa ba ne.
Insha Allah.
Saboda haka kar a takura mata, kar a shiga rayuwarta.
To amma kan ke rashin kunya.
A'a ba ni da 'yar uwata
Ba ma kamar ni da shiga sabga.
ba ruwanta da kowa, don haka kar wanda ya takura mata. Saboda haka a tashi a bani guri.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Dakata ke muna tare da ke. Dakata.
Kowa
Tashi ku ba mu guri.
Sai dai ba taɓa mu ba wallahi.
Ka san ni ne.
Mutane
Wallahi sai dai ba taɓa mu ba.
Banka za ka ci, za mu haɗu da kai.
Wallahi sai dai ba taɓa mu ba. Ko kakan ɗan lasan ba ɗan lasan ba.
Bai Allah. Bai Allah yanzu je ki duk ƴan uwanki mata da ke ciki, zan zo in same ki mu magana.
Zan shiga.
Eh, can ga ɗakin mata can, ki je zan zo mu magana. Ko a ɗaga ki.
Za ka iya
A ga ki kin manta
Allah turo min wannan wanda take a sa.
Ga ta nan, ga ta nan.
Eh, kawo ta ɗaki na. Eh, in duba ta, Allah sa tana da kuɗi.
Zo ya bi takalman ki mana ko?
To min da su.
A ke isa taki ta isa fa. To mu je. Mu je ko? Yawo. Ta iya wuta takalmin.
A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, hada, hada.
Haka yanzu. Bari in je abin da ke ni za ki garin.
In jira ka.
Eh, a yanzu
Hada a nan ne, a nan ne. Zai ci karensa ba babbaka, ta ci karanta ba sassaƙa. Kowa ikonsa yake gwadawa ne a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, kowa na hada-hada.
Bargo ne riƙe nan.
Wancan hada.
Na wannan yar matan ne, wai ita ta zo bautar ƙasa, ta ga mana ko bautar duwatsuna ta zo, ta ga mana wani bauta abun nan ta zo. Saboda haka yanzu ki riƙe. Je ciki, mu je ciki yanzu.
Na gode.
Mu je.
Gidan hada-hada, a gidan hada-hada, eh, hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada.
Wannan matan na
Ni kam ƙawata. Idan ba za ki damu ba, ni kam ina son mu yi wata magana mai muhimmanci, za ta amfani ki, za ta amfani. Amma idan ba damuwa ba.
To, ina jin ki.
Amma dan Allah, wai ke budurwar Sadiq ce ko ta Bello?
Bello ne saurayina, dan yanzu haka ma muna da ɗa da shi.
Eh?
Ƙwarai da gaske.
Inna lillahi. Na shiga uku.
Yaya aka yi haka? Ai sai na ɗau fansa akan abin da ya min tun da ya raba ni da iyayena. Ya zo ya yi min ciki.
Ƙawata, ke kanki da kin kalle ni, Kin san ina cikin damuwa, kin san ina cikin tunani.
Amma zan baki shawara, kar ki yadda ki haife shi, don za ki sha wahala.
Tun da ke kin haifa ba, kina da riba biyu. Kuma kin san kina haihuwa, kina da gadon da zai gada a gurin mahaifiyarsa.
Gaskiya ne, amma har yanzu ke baƙuwa ce. Dan Bello yana da mahaifi, amma matafiyi ne, ba a garin nan yake ba. Idan kika ci gaba da zuwa gidansu, wata ran za ki haɗu da shi.
Na gode. To shi kenan ƙawata, ni ma na gode. Ni ma in tashi.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada.
Baƙuwa! Baƙuwa, fito mana!
Na'am.
To, to. Ai ba na sa gilas ba tunda ba rashin mutunci zan ba.
Ya aka kake kira na?
A zauna mana kuma ko ai ba wani abu ba ne ba, la ilaha illallah. A baƙuwa baƙuwa, dama wallahi ba wani abu ne yasa na zo na zaunar da ke ba a nan na kira ki. Kin san me? Na so nake ki gaya min takaitaccen tarihin rayuwarki.
Tarihin rayuwata kuma?
Eh.
Bayan wanda na gama gaya maka a baya, ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Ha, ni kin ji irin kalmar da bana so ta tafiyan nan, wallahi bana son me wata tafiya. Ga guri kin zo kin samu sauƙi, ina zaki kuma?
A'a, ina gama aiki na zan tafi.
A dan Allah dan Annabi karki haka. Ni ba wani abu ba ne yasa na kira ki. Kin ga gidan nan yanzu ba kowa. Da sun tafi yawon ya kamata ki zauna mai ta hira da ke daga nan har magariba.
Mu yi hira kuma?
Eh.
Ina da aiki gaskiya.
Wallahi ba dan ba da ban ba da sai in ce wallahi san ki nake yi.
Su kuma. So na.
A gidan hada-hada kowa.